Assalamu alaikum. Ka iso ne? Ok, to ka shigo.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam. Bismillah mana ka zauna. Lafiya kuwa sweetheart, yanayin fiskarka kamar akwai damuwa.
Da sauƙi dai za a ci.
Don Allah kai hanzarin sanar da ni damuwarka, kar ka sa zuciyata ta buga.
Madina.
Na'am.
Wata magana ce take tafa da ni.
Allah ya sa dai ba akan maganar auren mu bace.
Wato, Madina, mahaifiyata ce ta ce ba ta son na aure ki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru? Me na aikata mata?
Saboda ta ce ba ta son na aure mace mai kyau.
Wallahi ka daina mai irin wannan wasan, sai ka sa zuciyata ta buga.
In dai ba ta buga da ni ba, ai shi kenan.
Ai kuwa za ta buga, ni dai wallahi ka daina.
Madina kenan. Ke san menene? Zuwa ne in faɗa miki cewa za a kawo kayan lefe.
Ka zo da wannan magana amma shine kake ƙoƙarin razana ni?
To idan ban miki haka ba, ta ya zan gane kina sona da yawa?
Ka koma ka ce musu kar su kawo, na fasa auren. Idan kuma aka kawo kayan nan na ci bilis.
Ke ma dai faɗi kike. Kamar yadda ke ma ba za ki iya ba, haka ne ma ba zan iya ba.
Sweetheart, dan Allah ki haƙuri, afuwa. Wallahi na taho ne sa Ahmad suka tare ni muka yi ta wasa da dariya.
To amma ai tun ɗazu na ji shigowar ka fa.
Eh, na tsaya a wajen Umma ne, kin san ya kamata in je in duba ta kuma in jiya ko tana da buƙatar wani abu.
Umma ba ta da buƙatar komai saboda tun ɗazu ta ƙaraso na ba ta duk abin da take buƙata. To kar ka damu.
Da kyau. To bari in je in shirya sai in zo mu fita in kai ki ke ma duk abin da kike da buƙata ki ci. My sweetheart, bari in ja dan shirya da sauri ko?
In ban da kilin bibi irin na wannan tsohuwar, biki da sati ɗaya ta zo ta ishi mutane. Amma kar ki damu, za ki bar gidan nan ne da ƙafafuwanki.
Kai kai, lallai Ahmad, wai wai wai, Hajiya Binta, wannan uban kayan lefe da ya narka a irin wannan marra a wannan zamanin, sai ka ce wanda yake aiki a NNPC.
To irin wannan kaya da ya haɗa na lefe, ko ɗan shugaban ƙasa sai haka.
Kware kuwa.
Wallahi wannan kayan mama yayi shagon wani.
Wai Hajiya Binta, kina ma ina Ahmad ya haɗa wannan kayan? Eh, ni na zaci idan zai haɗa kayan zai ɗauki kuɗi ne ya baki ki tafi ke da Zainab ku haɗo abin da ya dace, ko kuma ya ɗauke ki ya tafi da ke ki so abin da ya dace wanda ya kamata. Kuma sai ya gaban kansa.
Sai ka ce 'yar gwal za a kai wa kayan lefen?
Wallahi mama sai na zaɓi wanda raina yake so kana aje a kai mata.
Wallahi kin yi daidai wallahi. Kai duniya sabuwa. A narki.
To wannan uban kuɗi da ya narka a wannan kayan lefen. Ya ci a ce ya ɗebe su ya narka a cikin kasuwa ya ƙara jari.
Ai kuwa dai, ai kuwa dai.
Zainab, rufe kayan nan, rufe, zuge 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 su. Hajiya Jamila, bashi zo mu shiga.
To shikenan mu je.
Wallahi lazi da ni ike da ni ike. Da ni zai ike, da ni ike wallahi.
Mu je Hajiya.
Wallahi da ni ike.
Madina, mun yi maganar kawo lefe da Hajiya, amma ta ce mini Ba sai an kai can ba saboda a rage ɗawainiya kawai a kawo nan.
Ai anti, da ma kin ce musu su bari a kai can, kin ga sai mu tafi gaba ɗaya. Kin ga daga nan ni ma sai in gansu.
A'a, babu inda za ki je. Ki bari kawai sai bayan aure sai ku tafi ke da Ahmad ku je ku gaishe da su ku dawo.
Saboda me, anti?
Saboda amarya ba ta yin doguwar tafiya. Tunda Alhaji ya riga ya karɓi ragama komai a hannunsa, sai mu bari a gama komai, in ya so in suka zo sai ki gansu.
Shikenan anti, idan sun zo ɗin na gansu.
To kun yi magana gidan da zaki zauna? Saboda Alhaji ya ce mai kayan gado ya gama, idan aka ebi kayan daga can kawai gidan ya kamata a wuce, kin ga ba sai an yi wahala an kawo nan ba sannan a ɗauka a mayar da shi can.
Eh wallahi anti, baki ga gidan da Ahmad ya gina min ba, ya nuna min a waya. Idan kika ga gidan ba za ki ce a nan yake ba, wallahi sai kin yi tunanin a ƙasar waje yake.
Ki ce tawa dai ta yi goshi. To Ubangiji Allah ya sanya alkhairi. Allah ya sa gidan zaman ki ne, Allah ya ba ku zaman lafiya Madina.
Amin anti.
To shikenan Madina, bari idan Alhaji ya shigo sai mu yi magana mu saka lokacin da za a je a kai kayan ko?
To anti.
Umarni. In kin faɗa ina jinki ne.
Haba, tun yaushe nake cewa a bani aibin dina ɗin nan, amma an ƙi bani. Hmm? Yanzu baka duba gani saura kwana nawa ne wannan abun, saura kwana ya rage. Amma a ce min IV is not ready? Haba. Kaga malam, idan dai har aibin nan ba zai samu ba, kawai gwara a bari in je in kai wasu su mun.
Salamu alaikum.
To shikenan. Amma alaikum salam.
Yaya, Hajiya ta ce ka zo.
Shi yake ce mata ganin zuwa. Ah, Hajiya, kin ga kaya sun yi kyau sosai ko? Masha Allah.
To yanzu kai wannan maƙudan kuɗi da ka ɗiba, ka lodo wannan kayan, sai ka ce wanda zai auri mata huɗu?
Hajiya, wannan ai ba nawa ba ne, kuma yanzu kusan ina tunanin hakan shine daidai. Kuma idan ka duba wannan zamanin fa, hakan ake yi saboda a nuna bajinta. Dan Allah Hajiya, ki yi haƙuri kan mu rage kayan nan, saboda idan muka rage zai zama kamar mun yi karanta ne.
Ni za ka gaya wa an yi karanta? Hauka ake a ɗebi wannan kayan a kai musu lefe? Sai ka ce za su ba mu 'yar gwal? Kai Ahmed, tambaye ka. Wai ko wannan yarinyar ta maka wani asiri ne? Da duk ka nemi ka fita daga cikin hayyacinka gaba ɗaya kwakwalwarka ma ta daina aiki.
Hajiya, dan Allah ki yi haƙuri. Kuma wannan yarinyar babu abin da ta yi mana Hajiya. Sannan dan Allah dan Annabi, ki bari a kai kayan nan tunda akwai wadata ko?
Za a gaya wadata? To akwai wadata. To ni ma sai ka yi min kamar wannan. Ni ma in samu in ajiye ya zama nawa.
Hajiya dai ki yi haƙuri. Yanzu duk yanda kike so haka za a yi.
To yadda nake so shine za a raba kayan nan gida uku. Dan ba kuɗin banza gare ka ba. Ba kuɗin sata ba ne. Kuɗin halal ne, kuɗin kasuwancin da kake yi. Za a raba kaya gida uku. Zainab ta ɗauki ɗaya, ni in ɗauki ɗaya, sannan a aika musu da lefen kashi ɗaya.
Hajiya, gida uku. To shikenan.
In kin faɗa ina jinki ne.
Duk yanda kike so.
Tunda kin sani binki nake yi kamar ruwa. In ke ce sanadina, ke ce uwa. In faɗin mai kike so ai miki, kin ji uwa.
A'a, sweetheart, wai dama baki shiga wankan ba? Tun ɗazu kina zaune a nan. Na ɗauka ma saboda wankan ne baki umma sallama ba.
Wallahi sweetheart na gaji, baka gama ko kayan jikina ban iya cirewa ba.
To sweetheart, ba dole ki gaji ba. Mun je shopping, ki je nan ki je nan ke kaɗai, ai dole ki gaji. Menene?
Ina ga fa sweetheart mun manta laida ɗaya a cikin mota. Saboda na san akwai laidan da na ɗauko milk cake da apple.
Me kenan?
A haɗe. Mun manta da shi.
Ai na ɗauka umma kika ɗaukarwa shine na je na haɗe mata da shi.
Eh, Umma na ɗaukowa.
Yawwa.
Ai na so da in je in bata da hannuna ne saboda in ga yadda za ta yi farin ciki.
Wallahi ita ma gata nan tana taya banki tana cewa ƴar kirki ƴar arziki za ma ta zo ta same ki.
Ta shikenan. Ka zauna, bari na je na haɗa maka ruwan wanka, idan ka fito ni sai na shiga na yi.
Thanks my love, my sweetie darling. Bari in je in yi wanka na, ke ma ki huta ko? That's my love. Kai.
Ba wani amarya, kawai ki zo ina neman ki gobe, akwai gagarumar matsala. Na shiga wanka, kawai ke dai ki abin da na gaya miki, sai mun yi magana.
Ina wuni ina kwananki, kin tashi lafiya, Allah ya saki lafiya.
Amma wa alaikum salam. Yawwa Hasina. To, wannan kuma menene a wannan kular take?
Farfesun kaji ne na kawo miki kamun an jima a haɗa miki ti.
Duka kuma dai? To ina zan saka su wa'annan? Ina zan kai su, Hasina?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hajjaju.
Na'am.
Ina kwana?
Lafiya lau.
An tashi lafiya?
Lafiya gajiya.
Ai Hajjaju, wannan farfesun da aka yi, ai saboda ke aka yi.
To ina zan kai su, sun yi yawa ai abubuwa.
A ba su yawa ba, a cikin ki zaki sa. Hasina, da Allah tashi ki je ki shirya Bilal kafin mu gama da Hajiya sai yanzu kai shi makaranta.
Ai Hajiya an gama da ita. Bilal ya kamata a je a sallama a kai shi makaranta don saboda kai ya makara shi ma ko?
In kika ga na tashi kin na tafi, Hajiya, ki daure ki sha maganin ki ci abinci sannan in tafi.
Ai Kamal, kuna ɗawainiya da ni. Kuna ba kwa gajiya da hidima da ni daga kai har matarka. Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin amin Hajiya.
Kuma Allah ya sada ku da waɗanda za su taimake ku haka.
Ai Hajiya, ita hidima da kike magana, ai kwatankwacin yadda kika yi min, ai ba zan taɓa kwatanta miki ita ba daidai da ƙwayar zarra, ba zan iya biyan ki ba. Sai dai in ce Ubangiji Allah ya biya ki, Allah ya sada ki da gidan aljanna, albarka annabi da alkur'ani.
To Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi, kuma Allah haɗa ku da waɗanda za su yi muku kunji.
Kawai dai ni yanzu babban burina ki daure ki ci abincin nan sai ki sha maganin ki.
Insha Allah zan yi hakan, na gode. Allah ya maka albarka ko?
Amin amin Hajiya.
Me aka yi ne, me an kayo, ban gane shi ba. Abin kamar sihiri.
Madina, anya ku wa'ancan kayan ba makuwa suka yi ba?
Da alaman ko makuwar aka yi. Don irin yadda Ahmad yake da arziki bai kamata a ci irin wannan kayan aka kawo ma Madina ba.
A'a anti, ba makuwa aka yi ba, kayan lefen ne aka kawo. Saboda Ahmad ya kira ni ya ce min za su kawo kaya.
Cap injan. Madina, anya da gaske ke ku Ahmad yana son ki? Eh? Madina, ki gaya min gaskiya fa, idan ke kike son shi ba shi yake son ki ba, ki gaya min fa gaskiya fa.
Wallahi anti, Ahmad yana sona kuma na yi imani da haka.
Amma shine zai mana wannan cin mutuncin cin zarafi. Na tara mutane su zo su kalli kaya sai su ga wannan kayan kamar na ƙasƙantacciyar bazawara ma ba mai mutunci mai daraja ba. Haba Madina.
Bazawarar ma mara galihu ma? Gaskiya da akwai sake.
Gashi na ai mutane duk sun tafi sai tsegumi suke ta yi tun kafin a yi bikin ma.
Wallahi anti, idan ma wulaƙancin ne ba daga Ahmad ba ne.
To waye ya yi idan ba shi ne ya yi ba? Eh? Madina, idan har muka yi bincike, mu jininmu ba za a yi mana haka ba. In dai muka bincika haka halin sa yake, wallahi ba za a yi auren nan ba.
Allah ya sa dai ba zaɓen tumur dare aka yi ba.
Amin. Dan na fara ganin alamu. Wannan wace irin tsiya ce? Allah dai ya rufa asiri, Allah ya sauwaƙa.
Ni fa jiya kin ɗaga min hankali, saboda na yi tunanin Sadiku ne ya miki wani abu.
Kai dan Allah, har kin ci zalin bawan Allah, to shi da ma yake ririta ni kamar kwai.
To na ga ku biyu ne a gidan, kin ga dole zargina a kansa zai tsaya.
Ki shiru. Uwarsa tana ciki, kar ta jiyo ki.
Ki ce an kawo miki kishiya, ƙawata.
To ba gara ma wata kishiyar ba da na san cewa zan iya zagewa in mata rashin mutunci? Haka kawai fa biki kawai da sati ɗaya kwatsam sai ga ta tazo, wai ta zo ta mana kwana 2.
Tabɗijan. Sannu Husna, ke kuma taki ƙaddara kenan?
Ke dai bari kawai Karima, me ake da uwar miji? Daga zuwan ta fa har ta fara takura mana. Idan za mu kwanta sai ya je ya mata fira. Idan gari ya waye kuma sai ya je gaishe ta, haka za ta riƙe shi da fira.
Gaskiya na tausaya miki Husna. Dole ki yi waya ki ce akwai matsala. Tabbas akwai babban matsala.
Ki dai bari kawai. Haka fa ranar mun je shopping. Wannan matan saboda iyayenta ta kira wai a siyo mata fura. Daga ƙarshe ma in gaya miki ga baki ɗaya kayan da na siyo haka ya tattara ya kai mata, kuma ba kunya ta karɓa.
Ai ni ba zan ma iya auren wanda uwarsa take raye ba. Saboda da zama da uwar miji wallahi gara da zama da kishiyoyi uku ne ta huɗu.
Yanzu dai Karima ba wannan ba. Kafin wannan matan ta fito, ki bani shawara yadda zan yi in zauna da ita, saboda na san cewa ba a rasa shawara a bakin ki.
Haka ne, ba a rasa nono a riga. Dole akwai plan A da za mu shirya, mu ga yadda lamarin zai kasance. Zo ki ji in gaya miki.
Zan miki biyayya tunda Allah ya ce a yi, ba za ki cuce ni ba, ba za ki yada ni.
A'a, a'a. Sweetheart, lafiya? Ina kasuwa kika ɗaga min hankali kika kira ni, menene ya faru?
Ba komai.
Ba komai ki kira ni na zo kuma ki ce min ba komai? Da Allah ki nutsi ki gaya min in wata matsala ce.
Na ce maka ba komai.
Ba komai ne za ki sani na baro aiki na na taho gurinki? Kin ɗaga min hankali, da Allah kina ji, ki nutsi ki min bayani.
Na ce maka ba komai.
Ya zaki ce min ba komai? Da na shigo gidan nan fa ban je wajen Umma na gaida ita ba fa, gurinki na taho direct ba.
To idan ma na gaya maka amfanin me zai maka?
A zai min amfani mana, saboda kina da kamata ne. Ni da ke mun zama ɗaya, ba wani abu da zaki ɓoye min, da Allah ki gaya min.
Ba dai Umma ba, ba dai mahaifiyarka ba ce.
Umma, Umma me ta miki? Ta miki wani abu ne?
Wai fa saboda kawai ban kai mata abincin rana ba, shine ta hauni da zagi na. Inda take shiga ba nan take fita ba. Wai ni malalaciya ce, ɗanta ba malalaci ba ne, ya je ya auro malalaciya.
Kina ji sweetheart, ni na san Umma ba za ta zage ki haka kawai ba, maybe dai akwai wani abu da kika yi mata. In kin mata wani abu dan Allah ki faɗa min.
Shikenan. Daman na san ni ba za ka taɓa bani gaskiya ba tunda mahaifiyarka ce, dole ita za ka baiwa gaskiya. Na ji.
Kina ji sweetheart, da haƙi saurare ni ki ji. Yanzu zan je in same ta in lallaɓa ta. Ba ta haƙuri, in ya so sai in zo in same.
Ni ba sai ka je ba. Salon ka je hawan jininta ya tashi ta ce na kawo ƙaranta.
A'a. Ba za ta ce haka ba, ba abin da za ta ce, kawai abin da nake so ki bari in je in same ta. Na san komai zai zo da sauƙi.
Ba na so ka je, kawai ka bar magana iya ni da kai. Amma ka sani ko gidanmu ma ba a zagi na.
Shikenan, ni bari in je ƙasa sai in yi.
Kawai ka bar shi saboda na san ranka yana ɓaci yanzu. Ba na so ta fahimci wani abu. Dan Allah a bar zancen.
To yanzu gashi na ebo yunwa. Ki bani abinci. Akwai abinci? Ha, sweetheart, ai ta mun wani abu da yake zai je ki kawo min ta.
Ina je na kawo.
Dan saki fuskar mana dan Allah. Sweetheart dina. Je ki kawo min abinci. Ko ke fa, amma ki ta kuka saboda Allah. Kin san fa bana son fa bacin ranki ba. Kai, sweetheart.
Ya na ga kin yi shiru, ko dai aibin ne bai miki ba?
Ya yi kyau.
Kin ce programs uku za a yi ko? To ni na rage su sun dawo guda biyu. Saboda ina ganin hakan kamar zai fi kyautuwa. Ko? Idan aka yi kamu ranar Friday sai a yi dinner. Kin ga ranar Asabar idan aka ɗaura aure kawai ke amarya za a yi, ba wani sauran event da ya rage.
Hakan ya yi. Ni dama ka san ba na son wani event bayan ɗaurin aure.
Madina, ki yi haƙuri akan abin da ya faru.
Me kuma ya faru?
Akan kayan da aka kawo mana.
Na san kawai kawai ciki kai, amma kuma akwai damuwa ta tare da ke. Na rage kayan ne saboda ba na son surutun mutane. Kin san wannan lokacin da muke ciki yanzu, duk abin da kai idan mutane yana kai. Shi yasa na rage kayan.
Please, ba sai ka faɗa ba da Allah. Ni dai na san kana sona. Kawai dai baka mun bayani ba ne tun farko, shi yasa na ɗan damu.
Haba amaryata, me yasa zan yi abin da zai bata miki rai? Hmm? Kin ga kwantar da hankalinki. Rabu da mutane su je su ta surutun da za su yi. Daga lokacin da suka je suka gidan da za a saka ki a ciki, to na tabbata bakinsu zai yi gum. Sannan kuma zan sa miki kuɗi a account ɗinki, ko da kuna da ɗan wani shirye-shirye sai ki amfani da su. Magana kuma kama hall, na riga na gama da wannan.
A damuwa, na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi. Allah kuma ya ƙara buɗe.
Amin. Amma kuma mai abin godiya? Ai ni da ke mun riga mun zama ɗaya.
Dama anti ta ce gobe za su je su yi jere don gidan ya zama ready.
Ready kai. Ai tuni an gama komai. Gida amarya kawai yake jira. Ki faɗa mata. Insha Allah gobe zan turo da motar ɗaukar kaya da kuma motar da za ta ɗauke su ta kai su har can gidan. Sannan zan turo ma'aikata ma da za su taya su aiki. Assalamu alaikum. Sannan zuwa.
Amma dai Allah ya sa dai lafiya.
Wallahi Hajiya ce take son gani na. Amma ina tunanin wasu ne suke nema na shi take kira ni.
Shikenan, ka gaishe min da ita. Mu je sai in taka maka.
To shikenan, amarya. Mu je.
In kin faɗa ina jinkine, tunda kin sani binki nake yi kamar ruwa. In ke ce sanadina, ke ce uwa. Faɗin mai kike so.
To man da abinki, ke kina da problem wallahi sweetheart. Na gaya miki ko me kika dafa zan ci. Ko me kika dafa zan ci. Me kuma sai kin ta cewa wai adam me za a dafa, me za a dafa.
Na ƙi nan wayo. Ni dai kawai ina so yau in sani me ka fi so saboda in tanadar maka.
Ni kin fi kowa sanin cewa na fi son kuskus, amma kuma Umma ba ta so. To tunda ba ta so ba sai ki dafa min zaɓin ki ban ci. Ko tafiya ne ni kuskus ake dafa min.
Allah sarki. To shikenan, ba damuwa. Zan tanada maka wani abun, amma dan Allah kar ka jima.
To me zai sa in jima? Yanzu ma fa ba dan aikin nan naki ba da me zan zama, ai da zama na zan yi. Ko ba haka ba?
Ka san fa bana wasa da aikan momi. Da ba dan haka ba, ba zan barka ka fita ba.
Kai kai, abun ma ba kara. To ni dai yanzu kawai ki jira ni, zan je in dawo, ba zan kuma jima ba insha Allah.
To shikenan. Allah ya tsare.
Amin sweetheart. Kai sweetheart.
Bye bye.
Ah, mun je da Zainab. Mun ga gida ya yi kyau. Alhamdulillah. Ka yi ƙoƙari wallahi. Gida ba ni da gida ba. Ya yi tas. Allah ya sa albarka.
Amin amin Hajiya. Masha Allah. Ai wato ba za ma ki kan shi ba Hajiya. Sai an zuba furnitures. Kuma insha Allah gobe goben nan ma Hajiya za a zuba furnitures ɗin nan. Insha Allah.
To alhamdulillah, Allah ya yarda. To amma abin da nake so da kai, Ahmed, ina so ka samu kulli ka kulle wannan gidan. Amaryarka ta zo ta tare a nan gidan, mu zauna tare da ita.
Hajiya.
Bayan nan ina mai tabbatar maka da cewar na ga IV ɗin aurenka. Na ga irin list ɗin abubuwa da aka yi hidindima a ciki, ake niyyar za a yi a kashe kuɗi, a yi almubazzaranci. Duk na gani a jikin katin auren nan. Gaskiya ban yadda ba, ban lamunta ba. Ni kawai a ɗaura aure. Amarya to ta tare a gidanta shine burina. In kuma kaki to zaka ga fushina.
Hajiya,